Na san ƙuncin da janye tallafin mai ya jefa ku, inji Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Samfuri ne kawai muka nuna, ba wai mun ƙaddamar da yadda jirgin zai kasance ba, inji tsohon minista Hadi Sirika. Ukraine sun ƙwato garuruwa uku daga hannun dakarun Rasha a kudancin ƙasar. A ɓangaren wasanni kuma za ku ji gasar zakarun Turai, burin Manchester City ya cika.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na YouTube, Facebook, WhatsApp da Instagram, da ma babban shafinmu na intanet wato www.bahsanonlinetv.com.ng domin ganin dukkanin labaranmu da muke yaɗa muku a kowane lokaci. Bahsan Online TV.
Assalamu alaikum, yanzu kuma ga cikakkun labaran wanda ni Bello H. Sani zan gabatar tare da abokiyar aiki
Fatima Muhammad Damba. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci al'ummar ƙasar su ɗan ƙara haƙuri kan sadaukar da kansu domin ceton ƙasar daga durƙushewa. A cikin jawabinsa na tunawa da Ranar Dimokuraɗiyya wanda ake yi a duk ranar 12 ga watan Yuni, Shugaba Tinubu ya ce ya sanya cewa matakin janye tallafin man fetur zai haddasa ƙarin wahala ga talakan Najeriya. Ya ce, "Ina jin raɗaɗin da kuke ji, sai dai ina jin shi. Wannan mataki ne da dole sai an ɗauka domin ceto Najeriya daga durƙushewa da kuma ƙwato dukiyar ƙasar daga hannun wasu tsirarun mutane marasa kishi." Tinubu ya baiwa 'yan Najeriya tabbacin cewa haƙurinsu ba zai tafi a banza ba, bisa la'akari da yarda da kuma amanar da suka baiwa gwamnatinsa. Shugaba Tinubu ya ce gwamnatin da yake jagoranta za ta biya 'yan Najeriya da gagarumin ƙoƙari wajen zuba kuɗi a harkokin sufuri da bunƙasa ilimi da kuma samar da wutar lantarki, baya ga ƙoƙarin bunƙasa kula da lafiya da sauran kayan amfanin al'umma. A cewar sabon shugaban, gwamnatinsa za ta yi hakan ne don inganta rayuwar miliyoyin 'yan Najeriya. Shugaban ya dai yi alƙawarin ƙara ƙwazo don cika dukkanin alƙawurran da ya ɗaukar wa 'yan Najeriya a lokacin yaƙin neman zaɓen bisa abin da ya kira manufar wato sabunta fata, wato Renewed Hope. Tinubu ya ce tsarin dimokuraɗiyyar da tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa Moshood Abiola ya mutu yana gwagwarmayar tabbatarwa a Najeriya, shi ne wanda zai fifita da kuma kyautata jin daɗin al'umma a kan muradun ƙashin kai na shugabanni. Sannan kuma da tsarin da mutanen da ake mulki za su iya cimma burin rayuwa kuma su samu farin ciki. Bola Ahmed Tinubu a cikin jawabin nasa ya nunar cewa shekara 30 kenan cif tun lokacin da 'yan Najeriya suka gudanar da zaɓen shugaban ƙasa tsarin dimokuraɗiyya daga mulkin sojoji 'yan kama-karya. Kafin wata dokar soja ta rusa zaɓen 12 ga watan Yuni da ya baiwa Cif Moshood Abiola na jam'iyyar SDP nasara. Ya ce a kowane rana irin wannan tsawon shekarun Najeriya za ta ci gaba da tunawa da Moshood Abiola da kuma sauran gwarazan dimokuraɗiyyar ƙasar kamar mai ɗakin marigayi Hajiya Kudirat Abiola. Ministan Sufurin Jiragen Saman Najeriya, Hadi Sirika. Sirika ya maida martani ne a kan caccakar da ya sha bayan gabatar da jirgi da ke ɗauke da tambarin Nigeria Air da aka gano shatarsa ake yi daga kamfanin jirgin Ethiopia da yi masa fenti. Hadi Sirika ya ce gaskiyar magana salon talla ne daga masu hannun jarin kamfanin ya sa aka kawo jirgin guda ɗaya ya sauka a filin jirgin saman Nnamdi Azikiwe a Abuja, kuma hakan ba sabon abu ba ne. Sabon jirgin saman Nigeria Airways Tsohon ministan, wanda ya ce gwamnatin Najeriya na da hannun jari kashi 5 kacal a kamfanin, sauran da biyar na 'yan kasuwa ne da mafi tsoka na Ethiopia ne. A zaman ƙarshe da Kwamitin Jiragen Sama na Majalisar Dattawa ta tara da ta ƙara mulki ta yi kan kamfanin jirgin na Nigeria Air, ya nuna cewa ba a gayyace su ƙaddamarwa ba, ko ba a saka su a tsarin ba gaba ɗaya. Shugaban kwamitin ce Biodun Olujimi ke cewa gaba ɗaya an gudanar da tsarin Najeriya a ɓoye, inda aka gabatar da shi cikin ƙumbiya-ƙumbiya a matsayin jirgin sama na ƙasa.
Shugaban ƙasa Zelensky na Ukraine ya ce dakarunsa sun yi nasarar ƙwace garuruwa uku daga hannun sojojin Rasha a hare-haren baya-bayan nan da suka zafafa a kansu, daidai lokacin da Moscow ke cewa Kyiv ba ta samu abin da ta yi fata ba. Jerin lugudan wutan da ta yi wa dakarun suka fara lugudan wuta da ba ƙaƙƙautawa kan dakarun Rasha da ke riƙe da wasu sassa na ƙasar a kudancin Ukraine. A yammacin jiya Lahadi soja na Kyiv sun ƙwace iko a ƙauyuka uku, wanda Shugaba Volodymyr Zelensky ke cewa gagarumar nasara ce ga ƙasar sake ƙwato waɗannan sassan. Sai dai sanarwar da Ukraine na zuwa ne a daidai lokacin da ma'aikatar tsaron Rasha ke cewa yunƙurin sojojin na Kyiv ya gaza kaiwa ga nasara. Ɓangaren wasanni kuma za ku ji cewa burin Manchester City ya cika. A karon farko ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta samu nasarar lashe gasar zakarun Turai bayan da ta doke Inter Milan da ci ɗaya mai ban haushi. Rodri ya ci masu ƙwallo ɗaya tilo a wasa na minti 68, wanda hakan ya cika fatansu na lashe kofin. Manchester City ta taka rawar gani a wannan kaka wajen lashe manyan kofuka uku da suka haɗa da Premier League na Ingila da kofin ƙalubale na FA shi ma a Ingila, sai kuma na zakarun Turai wato Champions League. A madadin Bello H. Sani da Fatima Muhammad Damba da wayanda suka taimaka mana, assalamu alaikum.